Umar M Sharif shahararre, fitacce, sannan kuma ƙayataccen mawaƙi na kaf faɗin Najeriya baki ɗaya, wanda in har ka kasance kana jin waƙoƙi na nanaye, to fa ba za ka manta da wannan fitacce sannan kuma shahararren mawaƙi, wato Umar M Sharif. Ya fito ya yi sanarwa cewa zai cire wannan zazzafan album ɗin nasa wanda masoyansa suke ta ƙorafin cewa bai saka ba a shekarar nan tamu ta 2022. Assalamu alaikum ɗan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani zazzafan shiri namu a yau. Kada ku manta da danna mana subscribe, sannan danna mana alamar nan ta ƙararrawa domin ci gaba da samun ayyuka namu akai-akai. Domin ji da gani lokaci, sannan kuma da ina ne, sannan kuma sunan album ɗin da zai saki, sai ka ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai dubban albarka. Na fi tabbata da lallai zahiri Umar M Sharif ya kasance ɗaya daga cikin manya-manyan mawaƙan Najeriya wanda ake matuƙar ci da su, sannan kuma ana matuƙar alfahari da su sosai da sosai. Na fi tabbata da lallai zahiri Umar M Sharif ya kasance fitacce, shahararre, sannan kuma ƙayataccen mawaƙi na harshen Hausa, wanda da zarar ya doka waƙarsa za ka ga dubbannin miliyoyin masoya suna bibiyar ta, wanda ake mai laƙabi da taken suna Malamin Soyayya. Na fi tabbata da lallai zahiri Umar M Sharif ya kasance fitacce, shahararre, ƙayataccen mawaƙi wanda ake matuƙar alfahari da sakin waƙoƙinsa. Na fi tabbata da lallai zahiri wannan album ɗin da Umar M Sharif ya ɗau tsawon shekara guda yana jansa, sannan kuma yana matuƙar tsara sa, to fa da zarar ya cire shi za ka ji dubbannin miliyoyin masoya sun ɗauka kuma suna matuƙar rububinta. Na fi tabbata da lallai zahiri dama ya kasance ɗaya daga cikin mawaƙa masu farin jini, sannan kuma masu miliyoyin dubbannin masoya, wanda da zarar sun doka waƙarsu za ka ga mutane da dama fiye da bila adadin sun ɗauka, sannan kuma suna matuƙar rububinta. Kar dai ku manta da yi mana sharing bidiyo namu zuwa group group da kuke da su na WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram, har ma kuma da Telegram, domin hakan yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku zafaffan ayyuka namu akai-akai. Na fi tabbata da lallai zahiri Umar M Sharif fa da zarar ya doka waƙarsa za ka ji ana matuƙar rububinta, sannan kuma ana. Na fi tabbata da lallai zahiri Umar M Sharif ya yi sanarwa cewa da zarar shekara ta kama 2023, to zai cire zazzafan album ɗinsa. Da zarar Allah ya kai mu, to fa album ɗinsa ya yi taken cewa a tare shi, sannan kuma a shirya mai, domin kuma wannan album ɗin zai fito da wuta sannan kuma da zafi. Na fi tabbata da lallai zahiri wannan album na Umar M Sharif zai ba da maza, sannan kuma za a tsaya a saurara, za ka ji dubbannin yadda ake zubo kalamai kamar ruwa na soyayya ba. Na fi tabbata da lallai zahiri ko iya kalaman Umar M Sharif kake ji na waƙa za ka iya soyayya. Kar dai ku manta da yi mana like da comment na shawara ko kuma akasin haka. Mun gode, sama da ku a shiri na gaba.